Musulunci addini ne mai cikakken tsari daga gun Allah zuwa ga Annabi Muhammadu zuwa ga al'umma. Annabi kuma yana gaya mana cewa ballighu anni walau bi aya, ku isar da saƙona ne, ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ne. Sannan Allah da kanshi yake cewa Annabi id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. In za ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, to ka yi da hikima da kuma wa'azi wacce take mai kyau. Amma abin da yake faruwa yau, musulman ma ba ma iya ma waɗanda ba musulmi ba wa'azi. Ba wanda yake niƙan gari ya je ya sami waɗanda ba musulmi ba ya musu wa'azi kwata-kwata. Mun koma a junanmu muke wa junanmu wa'azi, mu muke musu kafirta junanmu, muke shirkantar da junanmu. Musulmi a kira shi da kafiri, musulmi a kira shi da mushriki. Shin in har ya zamana musulmi kafiri ne ko mushriki, to wanda ma bai riƙi addinin ba fa, wanda kwata-kwata bai ma yi imani da la ilaha illallah ba fa, wanda kwata-kwata bai ma yi imani da Annabi Muhammadu ba, shi kuma a kira shi me? Wannan wani irin tsarin da'awa ne, wani irin wa'azi ne wannan? Da ina yi imani da haka sahabban Annabi suke, to da wannan da'awan, da wannan kira, da wannan saƙon na Allah daga gun manzon Allah, wallahi da bai zo mana ba. Wallahi malamai, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa addinin nan fa addinin Allah ne, kuma Allah yana ji yana kuma ganin duk abin.